Imamu Mahadi, limami na 12 daga cikin limaman shiriya, wanda Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya ce limamai ko khalifofi guda 12 ne, wannan shine shikamakin su. To saboda su aka yi wannan programs na tsawon wannan kwana biyu, da kuma taya murshidinmu, jagoranmu, kuma dalilinmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato al'allama Sheikh Ibrahim Zakzaki, wanda shi ma bisa mawafaka Allah ta'ala da ya masa, ya zamanto shi ma ranar haihuwarsa ya faɗo a irin wannan rana. Wannan yasa duka almajiransa a kowane ɓangare a duk irin wannan wata na Sha'aban, musamman ma dai yawmu nisfu Sha'aban ɗin, to akan haɗu a taya juna murna, a yi programs iri-iri, wasanni daban-daban, domin dai kammala farin ciki na wannan rana. Kuma wannan shine abin da ya haɗa mu a wannan muhalli. To muna fata abubuwan da muka yi Allah ya karɓa, da duk wanda suka yi musharaka a cikin tarurrukan, Allah ya girmama ladansu, ya ainihin ruskar da mu da wannan sahibul asr wa zaman, domin mu kasance cikin dakarunsa wanda za su ba da gudunmawa wajen samun sauyi baki ɗaya a wannan duniyan baki ɗaya. Kamar yadda nake cewa, wannan ba muhalli ba ne da za a tsawaita magana, saboda na farko tun safe yan uwa suna nan a cikin rana, kuma yanzu an ɗan yi tattaki, kuma yanzu ma ga lokacin sallah da sauransu duka sun yi. To duk abin da za mu faɗa zai zama takaitawa ne. Wato musamman zan jawo hankalinmu ne, mu almajiran Sayyid Zakzaki, wanda Allah ya mana falala da irinsu a wannan ƙasa ɗin. Wato kowa ya san yanayi da hali da al'umman ƙasan suke ciki na taɓarɓarewan komai da komai. Komai ya lalace a ƙasan, ba maganan tsaro, tattalin arziki ya lalace, yunwa ya mamaye ko'ina, har ya kai ga mutane sun fara fasa sito-sito ɗin mutane suna wawasan abinci. Ko jiya na ga a Zaria ne ko a ina ne, wata moto ita ma ta tsaya don neman wasu, ta tsaya ne kawai sai zama mutane sun dakawawa a cikin al'amarin, wanda yake nuna cewa al'umma sun riga sun kai wani ƙululu, sun kai iyaka dangane da matsi da takura na abin da ya shafi yunwa, wanda ya kamata ya zamanto an samo hali. Wace hanya ce za a bi a warware wannan matsalan? Kuma al'umma kowa ya yadda komai ya lalace. Wace hanya ce za a bi a samu bakin zare na warware wannan matsalan? Ba wani abu ba ne wannan al'amarin, shine sai mun koma wa addininmu. A addininmu ne warware matsalan take, a addininmu ne gyaran yake, a addininmu ne za mu samu komai. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wato duk wanda ya bijire ma ambatanmu, wanda zaka samu masu tafsirin wannan ambatan yana nufin Alƙur'ani. Duk wanda suka bijire ma Alƙur'aninmu ko suka bijire ma ambatanmu, to za mu samu rayuwa mu abociyan kunci, kuma ran kiyama Allah zai tashe su a matsayin makafi. Saboda kaga kenan ko ba komai rayuwar kunci kan an riga an shiga, kowa shaida ne, ni da kai da ke da kowa shaida ne akan cewa ana rayuwar kunci. To meye mafitan? Mafitan shine mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Domin Allah subhanahu wataala shi yake cewa da mutanen alƙarya za su yi imani, da ya bubugo musu arziki ta ƙasa da ta sama. Wato Allah zai bubugo da arzikinsa ta kowane ɓangare. To kaga kenan wannan matsalar tamu ta rashin tsaro da rashin ainihin tattalin arzikinmu ya rushe, wanda zai zama cewa kenan abinda naira abinda 1000 zai maka, to abinda naira 100 za ta yi maka a wancan lokaci a 'yan shekarun baya, to yanzu 2000 ba za su yi maka wannan al'amarin ba, saboda komai ya riga ya lalace. So abinda muke kira ga mu almajiran Said Ibrahim Zakzaki a wannan lokaci, dama ce ta isar da saƙo, dama ce ta tabaligi a lunguna da ƙauyuka a duk inda muke. Mu je mu isar da wannan saƙon na cewa mafitan al'umman nan shine addininmu. Kuma ya zamanto cewa muna isar da saƙon malam ne da ayyuka ba da magana ba. Wato mu zamanto jakadu wajen ayyuka Da ɗabi'o'inmu da kyautatawa mu'amalanmu da mutane, wannan saƙon zai fi tasiri fiye da komai. Wato mu shiga lungu-lungu mu faɗi ainihin irin abin da su malam suke faɗa. In ma zai yiwu a wurare ya zamanto cewa kai tsaye ana sa jawaban su malam ɗin, mutane suna saurara da abin da ya kama da haka. Wannan zai taimaka sosai. Sannan kuma wanda suke da hali daga cikin mu a irin wannan lokaci, dama ce wacce mutum zai amfani da shi, musamman wannan wata na Ramadan mai alfarma, wanda Allah Subhanahu Ta'ala ya yi tanaji mai gwabi dangane da masu ciyarwa. Ya zo a ciyarwa ya cewa wanda ya ciyar da mai azumi guda ɗaya, aljanna ta tabbata a gare shi. Sannan akwai ruwa ma da ke cewa ku kiyaye kan ku shiga wuta koda da rabin dabino ne. Bayan manzon Allah ya magana akan fa'idan ciyarwa ne, sai sahabbai suka ce ai ba kowannen su zai iya ba. Manzon Allah ce ku kiyaye kan ku shiga wuta koda da rabin dabino ne. Ku kiyaye kan ku shiga ruwa wuta koda da shirbatin minal ma, wato koda ruwa ne kofi ɗaya zaka ba mutane. Saboda haka akwai dama wanda masu hannu da shuni da kowa da kowa ma wanda za a amfani da shi a wannan dama, a wannan yanayin da mutane suke fama da yunwa. To gaskiyar lamari, ba abin da ba wa'azin da zai fi tasiri kamar tallafawa mutane ta ɓangaren al'amuran rayuwarsu. Muna fata za a yi ƙoƙari a ɗabbaka wannan al'amura ɗin. Sannan wannan wata ɗin da zai shigo, watan Ramadan, wata ne mai matuƙan fa'ida gare mu, wanda abin da ya kamata mu yi shine kamar yadda jagora yake umartar mu kullum, mu tsaya mai abin da ya kamata wajen kula da abubuwa masu mahimmanci dangane da abin da ya shafi ibadoji, salloli, sadakoki. Wannan zai zama cewa sun tallafa sosai. Sannan kuma a kula da abubuwan da suka shafi haƙoƙi na mutane, mai ƙoƙari mu sauke. Sannan akwai buƙatar ya zamanto cewa mu ɗauki Alƙur'ani ya zamanto shine ainihin jagaba. In na ce Alƙur'ani, ina nufin cewa karatunsa a cikin watan Ramadan, wanda ya zo a cikin ruwa in ka karanta aya ɗaya za a baka ladan katama. To ya kamata a ce mu almajiran sai da Zakzaky, aƙalla a ce a watan Ramadan mutum ya dage, aƙalla a ce kada ya gaza sauka biyu ko uku in zai yiwu. Aƙalla in biyu ko uku zai yiwu ba, kada ka gaza sauka ɗaya. Sannan akwai abin da ya shafi hanyoyi da za su alakanta mu da Allah, musamman wannan nawafil ɗin da su malam suka fitar da addu'o'in kowace rakawoyi. Ya kamata mu koma zuwa gare su, mai amfani da su. Wannan zai karfafe mu wajen riƙe ita turba ɗin da kuma isar da saƙo ɗin ta hanyar da ya kamata. So muna fata Allah Subhanahu wata'ala ya inganta lafiya jagora, ya ƙara kariya da ɗaukaka da karama, ya cika musu burinsu. Mu kuma Allah Subhanahu ta'ala ya bar mu a ƙarƙashin jagorancinsu, mu dake da dukkanin abubuwan da za su iya zuwa wurinmu ya jarabce mu da daidai abin da za mu iya. Muna addu'a ga 'yan uwanmu na Palestine, wanda ya zama na cewa 'yan wannan kwanakin, saboda matsalan da rashin rawuka da su sojojin Isra'ila suka yi, sun ƙara ƙaimi a irin ta'addancin da suke ninkin ba ninki. Saboda haka kada mu manta da 'yan uwanmu da suke Gaza na Palestine dangane da addu'o'inmu. Lokacin da zaka sha ruwa ne, ka tuna da 'yan uwanka. Wato a lokacin ya zo a cikin ruwa ya cewa lokacin da mai azumi zai iftar ana karɓan addu'a. To a wannan lokacin ka tuna da 'yan uwanmu na Gaza. A lokacin da kake sallan ka ne na dare, ka tuna da su. A lokacin da kake sallah na farilla, ka tuna da su. In an yi karatun Alkur'ani za a addu'a, a tuna da su. A dukkanin yanayi mubin ɗanmu na Ramadan ya zamanto cewa waɗannan bayan Allah suna cikin zukatanmu. Mu sa su a addu'a, mu roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya kawo ɗauki, ya rufe zalunci da azzalumai, ya rusa Isra'ila da Amerika da ƙawayenta baki ɗaya, kamar yadda suka shiga da girman kai, Allah ya fitar da su suna kaskantattu. Kuma mu yi addu'a ga sahaba, ga shahidanmu, Allah ya ƙara musu karama. Yan uwanmu da suke prison, Allah ya gaggauta fito mana da su baki ɗaya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Kamar yadda nake cewa, nan muna kan hanya ne, bai kamata ya zamanto an tsawaita ba. Allah ya karɓo ayyuka, ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, ai kawai za mu farfaɗe shi ne a gurguje haka. Wa ali Muhammad. To alhamdulillahi, Kamar yadda muka yi magana, daman sakamakon bai riga ya zo ba, don haka insha Allah za mu faɗi sakamakon a gurguje ta yadda kowa zai ji abin da aka iya yi. Ɓangaren gudu na 100 mita wanda maza suka yi, a wurin da suka zo na uku shine mai masaukin baƙi Anguwan Bawa, su ne suka zo na uku. Sannan Mariri suka zo na biyu, sannan a Saminaka suka zo na ɗaya. Wannan shine ɓangaren abin da ya shafi wannan a gurguje. Sannan ɓangaren 200 mita da aka tafi, a Anguwan Bawa still su ne suka zo na uku, sai Agaji suka zo na biyu, sai kuma Garu suka zo na ɗaya. Sannan ɓangaren ɗaukan lemo da cokali, wanda suka zo na ɗaya su ne Anguwan Bawa, wanda suka zo na biyu a na uku su ne Mariri. Sannan sai ɓangaren a wannan masu ɓangaren sisters ne, ɓangaren abin da ya shafi cika kwalba a ɗora a tafiya da shi, a wanda suka zo na uku su ne Anguwan Bawa, wanda suka zo na biyu su ne Mariri, wacce ta zo na ɗaya ta ne Saminaka. Sannan sai ɓangaren fareti, wanda suka zo na shida a ɓangaren fareti da maki 28 su ne 'yan Garu. Sai wanda suka zo na biyar da maki 63 su ne 'yan Mariri. Sai wanda suka zo na huɗu da maki 76 su ne 'yan Doguwa. Sai wanda suka zo na uku da maki 85 su ne Saminaka. Sai wanda suka zo na biyu da maki 88 su ne Anguwan Bawa. Sai wanda suka zo na ɗaya su ne da maki 92 su ne 'yan Agaji. Muna fata Allah Ta'ala ya baiwa kowane ɓangare lada akan shi musharakan da aka yi a wannan abin din. Insha Allah za mu miƙa abun magana ga su malam, sai ya zama su rufe mana da addu'a, ya zama an sallami kowa kenan.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم نسألك أن تجعل محيانا محيا محمد وآل محمد، واجعل مماتنا ممات محمد وآل محمد. اللهم اجعل فرج مولانا صاحب العصر والزمان، وحفظ قائدنا، وخلص جميع إخواننا من أيدي الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.